أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na gidan wannan talabijin Tilawa Online TV. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa. Muna godiya da masu addu'o'i cikin gida da waje, da masu ba da shawarwari, da kuma masu gwada magunguna suna kira suna godiya. To mu ma muna godiya, Allah Subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya karɓa mana wannan aiki. Kar a gaji idan mun an ga mun yi kuskure ko mun faɗi wani abu wanda ake neman ƙarin bayani, to yana da kyau a kira mu a gaya mana domin ɗaukan mataki. Domin ita harka ta magani abu ne mai mahimmanci ga ɗan adam, kuma sannan abu ne mai haɗari. Ibn Qayyim yana cewa a wani littafinsa, shi magani abu ne wanda ya zamanto ana ba da shi daidai da ciwon mutum. Idan aka ba shi magani da ya zamanto ya yi yawa ga ciwo, to maimakon samun waraka sai a samu cutarwa. To idan kuma aka, wato yana nufin cewa idan aka ce za ka sha zuma cokali 2 ga wannan ciwo, to sai ka sha cokali 3 ko 4. Amma zuma ba ina ba da misali ne da ita zuma ko me ka sha ba za ta yi maka komai ba. Misali magani aka ce wannan cokali 3 za ka sha, sai ka sha cokali 4 ko 3. To maimakon ka samu waraka, to sai dai ka samu ƙarin cutarwa. Hakanan aka ce cokali 3 za ka yi amfani da shi, sai ka je kai cokali amfani da cokali 1. To maimakon a samu warkewa, to adadin da aka ce ka sha ba ka sha ba, sai ciwo ya ci gaba a hankali. Allah ya sauwaƙe. To shi yasa abu na magani dole a bi taka tsantsan da shi. Sannan kuma idan mutum bai gane bayani ba, ya kira ya tambaya, saboda kar a je a haifar da ɗa mara ido, garin neman ƙiba a nemo rama. To wannan kaɗan kenan. A simsim wato ɗan ice ne mai albarka sananniya. Simsim shi ake kira da riɗi ko kantu. Ganyensa da itacensa wato magani ne mai ɗimbin yawa a jikin ɗan adam. Domin riɗi yana da sinadarin ikofa da kuma iron waɗanda suke taimaka ma mutum matuƙa wajen ƙarin jini a jikin ɗan adam. Ga wanda yake neman ƙarin jini, jini ya yi ƙaranci, zai ga mutum yana jin jiri in mata ne, in namiji ne ma mafi yawa su ma za ka ga jiri yana damunsu. To mafi yawa ƙarancin jini yakan kawo wannan matsala. To ga mai son ƙarin jini, ya zamanto jini yana wadatuwa a jikinsa, ya ci gaba da amfani da shi kantu ɗin riɗi ɗin kanshi. Ka riƙa cin shi, ya zamanto a cikin sati 2 ka ci riɗi kamar sau uku ko sau huɗu. Sannan kuma da zarar ka gama cin riɗi, sai ka samu ruwan zamzam sai ka yi amfani da shi. To insha Allahu rabbi maganar ƙiba, maganar ƙarin jini afwan, to insha Allahu rabbi jini zai riƙa wadata a jikinka, kuma za ka riƙa samun walwala da kuzari. Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon gwadawa. Kar a manta da subscribe da sharing da danna ƙararrawa, ku aika ma 'yan uwa domin kuma ku aikata aikin alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.